Muna yin wannan bikin, Kwankwaso ya daina magana, ya daina wannan a ci daɗi lafiya, ya daina cewa dashin money, ya daina cewa duk wannan 'yan abubuwan da yake magana. Za mu biki ne na cewa daga wannan sunansa ƙurunƙus, ba wanda zai ƙara yin wata magana.
Nagari na kuwa.
Ko dai muna godewa Allah da ya ba mu dama, ya ba mu iko, muka zauna a kwamitance da dukkanin abokanmu da shugabannin wannan kwamiti na yaɗa labarai da abokanmu 'yan Kwankwasiya wanda suka baro, ko in ce suka biyo mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Abba Kabir Yusuf. Muka zauna akan tattaunawa ta hanyoyin da za mu bunƙasa wannan taro da za a yi shi cikin ikon Allah ranar Litinin mai zuwa, wato 16 ga watan 2, 2026, wadda kamar yadda sanarwa ta gabata, duk duniya kowa ya ji cewa wannan tsare-tsare an yi kwamitoci guda shida, wadda uwar jam'iyyar APC ta jihar Kano ƙarƙashin shugabana Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki. Kuma a jiya cikin ikon Allah aka kaddamar da wannan kwamitoci a ofishin jam'iyyar APC da ke kan titin Maiduguri Road. Kuma na ba da sanarwa na dukkanin wannan kwamitoci da sunaye kamar yadda shi mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano ya umarce mu da mi. To gaskiya wannan wani abu ne mai ɗumbin tarihi, wato tabbatar da Abba Kabir Yusuf a matsayin ɗan jam'iyyar APC da biki da zami wani abu ne na tarihin Kano da ba za a iya manta da shi ba gaskiya. A baya, kusan 'yan kwanakin ba da suka wuce, magana ake ta mu 'yan adawa ne. Yau kuma mun zo ana maganan a ruwa ƙirjin biki ne. Ƙirjin biki in the sense of ni ne nake magana da yawun jam'iyyar nan lokacin da ba ta da gwamnati, kuma yau gashi na zo ina magana da yawun jam'iyya sanda kuma Allah ya kawo gwamnati. To kaga mu a wajenmu ai abu ne da za mu yi farin ciki kuma muna kansa, abu ne da za mu yi addu'a kuma mun yi addu'o'in, kuma muna kallon ba wanda yake da iko akan wannan al'amari banda Ubangiji. Ba wanda yake da wannan tunani, ba wanda ya kwana da shi, ba wanda ya tashi da shi. Amma Allah cikin rahamaniyarsa, yau zan daki ƙirji in ce Abba Kabir Yusuf na Aruwa ne. Yau zan daki ƙirji in ce leader, shugaban masu rinjaye na majalisar jihar Kano, na Aruwa ne. To wannan kadai sai mu Allah godiya. Saboda haka mun taho akan shiri da tsari mai kyau da yanayi da za mu iya karɓan wannan tsari na gwamna da kuma bikin da za mu yi na gwamna. Dukkaninsa mun ɗauko abubuwa ne daki daki daki. Shine dalilin da yasa ita uwar jam'iyya ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Abbas aka tsara wannan kwamitoci masu inganci: kwamitin yaɗa labarai, kwamitin tsare-tsare, kwamitin muhalli wato venue kenan, kwamitin lafiya, saboda akwai gwamnoni sama da guda 21 wanda za su zo wannan biki. Akwai shugabannin ƙasa ma da muka gayyata, wadda in dama ta yi su ma za su zo, na maƙotanmu da suke kaman ƙasashen da suke kusa da mu, su ma za su zo wannan biki. Akwai kuma dukkanin manya-manyan shugabannin jam'iyya na ƙasar baki ɗaya a jagorancin shi shugaban jam'iyya na APC da ke ƙasa baki ɗaya. To in ka duba yadda bikin zai kasance, abu ne wadda ɗan Kano ne zai yi alfahari, domin shi Abba ya kasance cikin mutanen kirki. Abba ya kasance cikin mutane da ake alfahari cewa daga babban gida ya taho, Bafulatani ne, mai haƙuri ne, kuma ma'aikaci ne. To kaga idan za ka yi biki tsakanin mareniya da mai wadda ba ta da ko take da gata, ai kaga akwai bambanci. Shi yanzu bikin Abba ai ba na maraya ba ne, ba biki ne da za a yi wa wanda bai da uwa bai da uba ba. Biki ne za a yi masa na mai uwa da uba har ma da kakanninsa duka a raye. Saboda za haka za mu yi biki ne wadda za mu ƙawatar, za mu yi biki ne da za mu kori 'yan adawa, za mu yi biki ne da Kwankwaso ba zai ƙara sha'awar dawowa jihar Kano ba, domin daga wannan lokaci muna yin wannan bikin Kwankwaso ya daina magana, ya daina wannan a ci daɗi lafiya, ya daina cewa dashin money, ya daina cewa duk wannan 'yan abubuwan da yake magana. Za mu biki ne na cewa daga wannan sunansa ƙurunƙus, ba wanda zai ƙara yin wata magana. Da haka mun yi tsari mai kyau kuma mun faɗakar da dukkanin 'yan jam'iyyar APC da ke nan jihar Kano. Wannan tsari da zami, babu maganan mutane su zo su yi ta busa mana ƙaho.
Ba magana ƙaho, domin musulmin nama ne, nama ne mai kyau, nama ne wadda kowa ya ishe shi ya je ya sa wukansa da abin da zai yanka ya yanka, kuma ya ishe mu baki ɗaya. Saboda haka matsayin Abba na kowa da kowa ne, na sarakuna ne, na malamai ne, na masu kuɗin Kano ne, na wanda bai da kuɗi ne, na 'yan siyasar Kano ne. Abba na kowa ne. Saboda haka mu a wajenmu za mu yi tsari ne wadda ba wanda zai zo ya ce ko amin irin ɗan kaza ko ɗan wani abu an ce an take ko an bige. In Allah da wannan tsari na biki da zamu ba za a sami irin waɗannan matsaloli.